Saboda haka Allah ta'ala ya karɓi rayuwar Abubakar As-Siddiq radiyallahu an, an ka lulluɓe shi wuri guda. Madina ta yi cira, ta ɗauka, ta ɗauka kamar ranar da an karɓi rayuwar manzon Allah. Kowa ya ci, kowa ya ci. An ce yana lallulluɓe, an ce ya zan babu sahabbai na tahowa. Sai Sayyidina Ali bin Abi Talib karamallahu ya taho, ya to an ka ce musta'jilan musri'an mustarji'an, yana gaugawa yana sai yana inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ali dan Abi Talibi kenan. Ya taho ya shu ya ce al yawma inqata'atin nubuwa, kenan yau na annabci ya ida kacewa. Ya kawo ya tsaya gaba ga Abubakar ya ce rahimakallahu ya Ababakar, Allah kai maka rahama ya kai Abubakar. Kunta ilfa Rasulillahi wa anisa, kai ne ka zamo tare da manzon Allah mai ɗebe ma manzon Allah kewa. Wa siqata wa maula sirri, kai ne amintaccen manzon Allah, kai ne wurin aje sirrin manzon Allah. Wa mushawarat, kai ne abokin shawarar manzon Allah. Wa kunta awwal alqawmi awwal, wa kunta awwal alqawmi islama, duk jama'a kai a farkon musulunci. Wa akhlasuhum imana, kai ne mafi tace wasu ga imani da Allah. Wa ashadduhum lillahi yaqina, duk al'umma manzon Allah kai kowa wato yaqini da Allah. Wa akhawafahum lillah, kai kowa tsoron Allah cikin al'umman manzon Allah. In ji Aliyu gawa ga Abubakar. Ga Abubakar kwance ya rasu, kwan rasu ana son a yi shaidun ƙwarai, ga shaidun Aliyu gare. Allah ka la'ani 'yan Shi'a. Na'am. Sannan ya ce kuma wa a'zamuhum ghina'an fi dinillahi azza wa jal, kai kowa wadatuwa da addinin Allah cikin sahabban manzon Allah. Wa ahwadahu ala rasulillah, kai ne mafi kewaye su ga manzon Allah, ka san manzon Allah wanda kowa bai san shi ba. Wa a'lamuhum ala islam, kuma kai ne wanda an mafi tsayuwa tsaf akan musulunci. Wa ahsanuhum suhba, duk sahabban annabi kai kowa. Wa aksaruhum manaqib, ka fi kowa daraja. Wa afdaluhum sawabi, kai ne kan rigayi kowa. Wa arfa'uhum daraja, kai ne mafi daraja kowa. Wa aqrabuhum wasila, kai ne mafi wasila ka ga annabi ga kowa, kai ka fi kusanci ga annabi kowa. Wa ashbahahum bi rasulillahi hadiyan wa samtan, kai kowa zama ga shari'a da sif da komai da alama da manzon Allah. Wa azrabahum manzila, kai ne mafi ɗaukaka su ga daraja. Wa arfa'ahum inda, kai ne mafi matsayi inda annabi. Wa akramahum alaihi, kai ne mafi girman sahabbai ga annabi. Fa jazakallahu an rasulihi wa anil islami afdalal jaza'i. Allah ya baka sakamako daga manzo ne ga addini mabibicin sakamako. Sadaqta Rasulallah, ka gaskata manzon Allah, hina kazzabahu nasu, sadda mutane na ƙaryata shi. Wa kunta indahu bi manzilati sam'i wal basari, ka zan a wajen annabi kai ajin annabi, kai a ganin annabi. Sammaka Allahu fi tanzilihi siddiqa, Allah ya ambace ga Qur'ani siddiqi. Wallazi ja'a bis sidqi wa saddaqa bihi, kai Allah ka ne. Yace wasaitahu, na'am, hina yakhlu, ka taimaka ma annabi sadda ya zan shi dai. Wa qumta ma'ahu fil makarihi hina qa'adu, sadda kowa ya zauna ka bi manzon Allah lokacin da abubuwan ƙiyayya. Wa sahibtahu fi shidda, ka abutaki annabi radda yake cikin tsanani, ka za aboki ne. Akramu suhba, sahabbai kai kowa girma, kai asaniya zanaini, kai asahibu bil gari, kai almunazzil alayhi sakina, kai na Allah ce wa anzalallahu sakinata alayhi. Wa rafiqahu bil hijra, kai kan raki manzon Allah wurin hijira. Wa halibatahu bi dinillah, kai an halifa annabi a cikin addinin Allah. Wa ummat ahsanul khilafa hina irtaddu, ka kyautata khilafanci lokacin da al'umma annabi na yarda. Fa qumta bil amri ma la yaqum bihi halifatu nabiyyi, kai ka tsaya halifa annabi irin halifancin da wani annabi wani halifa tai bai mai ba. Nahalta hina wahana ashabu, ka zabura sadda sahabbai ne na yi rauni. Wa barazta hina stakanu, ka bayyana sadda sun ka ɓoye. Wa qawwaita hina da'afu, ka ƙarfafu lokacin da sun kai rauni. Wa zalzalta minhaja, sannan wa lazimta minhaja rasulihi idh wahanu, ka lizinci sunna annabi ne da sun kai rauni. Kunta halifa, kai a halifa haƙƙan da gaske, lan tunaza'a wa lan tuba, ba a taɓa jayayya da kai ba balle a rena ka. Bi ragmil munafiqina, ko kahirai sun ƙi. Wa kabtil hasidina, ko yan hasada sun ƙi. Qama'ata bil amri, ka tsaya ga lamari da sun ka wace. Fattaba'uka, kuma sahabbai na dawo sun ka bi ka, fahadu, Allah ya shirya su. Wa kunta afdalahum sauta wa a'lahum fawqa wa aqallahum kalama wa asdaquhum mantiqa wa adwaluhum samta wa ablaguhum qawla wa aqrabuhum ra'aya wa ajra'uhum nafsa wa ajrabuhum amala. Kunta wallahi, ya ce na rantse da Allah, Aina kun wallahi liddini asuba, kai ne tsiron tsintsan gincikin dabinon da shi ake dogara ga shi. Awwalan hina fara an nas, lokacin da jama'a suka jaye, wa akhiran hina aqbal, kai ne na ƙarshe lokacin da suka fuskanto. Kunta lil mu'minina abban rahima, kai Abubakar kai kazzan abban, kai kazzan uba, kuma rahima mai tausayi ga mu'minai bayan manzon Allah, kai a uban mu'minai. Saru alaika iyala, tun muminai sun zama iyalinka. Sannan kuma hamalta asqala ma alu, ka ɗau nauyin abin da sun kai rauni. Wa ra'aita ma ahmalu, ka kiyaye da abin da kowa yake ta batu ne. Sama wa alimta ma jahilu, kai ka san abin da duk sahabbai ba su sani ba. Saboda haka kuma washan marta idal radda sun ka saki jikin su, kai ka jaye damcin ka. Wa nalu bi ra'ayika ma lam yahtasibu, saboda fahimtar ka sahabbai sun samu abin da ba su samu ba. Kunta alal kafirina, kai kuma ga kahirai kuma ka zamo ma kahirai azaban sabban wa lahaba, kai an azabar kahirai, kai an musiba mai zubo ma kahirai, kai an tartsatsi ga kafirai. Walil mu'minina rahmatan wa unsan wa hisna, ga mu'minai kai an rahama, kai an ɗebe kewa, kai a birnin su. Sannan kuma ya ce kuma wa adrakta sawabiqaha, sannan ga rigaye mahi girma, kai ne koli kacin mai. Kai bayanin na da yawa, ba zan iya karanta shi ba. Ya ce dai kunta kama ƙalar rasulu, ka zamo kamar yadda annabi ya ce amannun nasu alayhi fi suhbatihi, kai an mafi aminta annabi a sahabbai ne ga kowa. Ya ci gaba, ya ci gaba, ya ci gaba, har ya ce ƙauluka hukumun hatmun, magana ka hukunci ce kuma dole a bi ta. Wa amruka, ya kawo ya ce wa ra'ayuka ilmun wa azmun, fahimta ka ilimi ce, babban manufa ce. Sannan ya kai can gaba inda ya ce mai waton fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, radina anillahi azza wa jalla qada'ahu, mun yadda da hukuncin da Allah ya na an saka, salimna alaihi amrahu, mun miƙa ma Allah lamari da ya anshe ka. Wallahi lan yusabal muslimuna ba'da rasulillahi bi mithlika abada, wallahi bayan manzo Allah ba a koma samun musulmi musiba irin ta rasa ka. Ya ce kunta liddini izzan wa hirza, ka zan babban wato mai girma da kiyaye ga addini, wa ka'aban, kai ne kogon addini. Saboda haka fala hakaka Allahu azza wa jalla bi nabiyyika Muhammad sallama, Allah ya haɗa ka da annabinka Muhammad Rasulullahi. Na'am. Wala haramna ajraka, kada Allah ya hana mu da samun albarka kaladarka. Wala adallana ba'daka, kada bayan ka kada Allah ya bashe mu. Fasakatan nasu hatta qala kalamuhu, duk sahabbai kowa ya shiru, sai da Abubakar ya ƙara magana ta, summa bakau, suka ta kuka, yana faɗi suna ta kuka, hatta ala aswata a Aliyu, sai da Aliyu ya ƙare, hatta ala aswa suka yi ta kuka, sai da ko ina an gaji sauti. Suka ce sadaqata, suka ce wallahi ka faɗi gaskiya ya kai surukin Muhammadu Rasulullahi. In ji wa? In ji sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan wa? Abubakar ya bar duniya, ya rasu, an ka turbuɗe shi kusa ga Muhammadu Rasulullahi. Dama Annabi ta sama ya gaya mana cewa duk inda haga an turbuɗe mutum nan ƙasa ce take. Ashe tun ƙasar da an ka halicci Annabi da ita da Abubakar, ashe tun asali ƙasa guda ce. A taƙaice dai kada mu manta wannan Abubakar As-Siddiq, malam, a nan kamata mu taƙaita taƙaitaccen tarihin rayuwarsa. Kada mu manta, mun san cewa mun yi bayani farko kissa ce muka kawo. Ya kamata mu ambaci cewa Abdullahi ibn Usman ɗan ɗan Abi Quhafa ne sunansa, ɗan ɗan Amr, ɗan ɗan Ka'ab, ɗan ɗan Sa'ad, ɗan ɗan Taimu, ɗan ɗan Murra, ɗan ɗan Lu'ay, ɗan Galib, ɗan Fihiru, ɗan Maliku, ɗan Nadiru, ɗan Kinanatu, ɗan Khuzaima, ɗan Mudrika, ɗan Ilyasu, ɗan Mudar, ɗan Nazaru, ɗan Ma'ar, ɗan Adanana, jika Ismail, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ashe Abubakar Siddiq Baƙuraishi ne. Kaji inda jinin su yake tare da Muhammadu Rasulullahi. Mahaifiyarsa Ummul Khairi, ana ce mai da Abdul Ka'aba. Manzo Allah ya ce bayan musulunci manzo Allah ya ce mai Abdullahi. Su da kinayarsa Abubakar, lakabinsa na Abubakar an san shine wato yake shahara, shine As-Siddiq, shine mafi alqab nasa, lakabinsa kinayarsa Abubakar. Saboda haka shekara 2 manzon Allah ya bashi da 'yan watanni, shekara 2 Annabi ya wuce da shi da 'yan watanni. Da ma duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme musu. To yaya 'ya'yan Abubakar As-Siddiq suke? Abubakar As-Siddiq a lokacin jahiliya ya auri ɗansu wato mata guda biyu.
Waɗannan matan kuma wato ainihin sun haihuwan mai, guda ta haihi Abdullahi, sannan kuma bayan haka ya auri, tana da 'ya'ya guda biyu. Ita Fatila, 'ya'yanta guda, Katila, 'ya'yanta guda biyu. Na farko Abdullahi, na biyu Asma'u. Asma'u, kowa ya san Abdullahi ibn Abubakar As-Siddiq ya shahara a cikin hadisai. Asma'u ita ce Zatun Nitaqaini, wadda sanda Abubakar ya zo, Abu Jahal la'anahullah ya zo biɗan manzon Allah bai iske shi ba, ya yo gidan Abubakar. Ka san ko Abu Jahal ya yi ɗan Shi'a, kai ɗan Shi'a, Allah ƙara mai albarka. Ji da yana biɗan Annabi bai gane ba gidan Abubakar, ya ce na san duk inda yayi. Ya ce Asma, ina baban ke da shi, duk inda baban ke ya sani. Sannan ya ɗaɗa mata mari sai da kuɗin cekke shi. To wannan Asma'u ce. Ita an matar Zubairun al-Awwami hawari Rasulillahi. Duk su Zubairu ɗiyanta nan, su Urwatu ibn Zubairu ɗiyanta nan. Na'am. Sai ya auri Ummu Ruman, diya Amir al-Kinaniya. Ita ce ta haihi Abdurrahman, ta haihi Aisha. Shi kaga Aisha ba uwarsu guda da Asma'u ba. A cikin musulunci kuma ya auri mata biyu. Akwai Habiba binta Harija al-Ansariya, ta haihu mai Ummu Kulsum bayan wafatinsa. Ya aure, wasu na ganin kamar kuyangarsa ce. Ita ta an ka ce ɗaya kaza gare ka, ce eh, wannan kuyangar za ta haihi ɗiya mace in bayan na bar duniya, kuma ta haihi, ya ce in ta haihu a sa mata Ummu Kulsum, kuma ta haihi ɗiya mace an sa mata Ummu Kulsum. Sai ya auri Asma'u bintu Umaisin, wadda ta haihu Muhammadu lokacin da an ka ta yi za ana aikin hajji tare da Annabi sallama, sai ta haihu. Ta haihu Muhammad bin Abi Bakar As-Siddiq. Mun san kissarsa da tarihinsa, ha alaƙa Ahlul Bait da shi. Ya'ya ne duk ba su ci guda shidda ba. Darajojinsa radiyallahu an suna da yawa, ba sai mun tsaya wato ainihin ambaton su ba. Ala ayi halin dai, a takaicen takaitawa, wannan takaitacciyar rayuwa ta Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu kenan, wanda Allah ta'ala ya kaddarci cikin wannan bayani da Ash-Shaykh Yusuf bin Nabhani rahimahullah yayi a cikin Al-Asalibul Badi'a. Allah ya kaddare mun riga mun ambaci wannan takaitaccen rayuwa tashi. Saboda haka abin da a fatan mu, wannan karatun da muka yi da wannan rayuwa tashi, maƙiya ne da masu suka tai su tsaya su duba bisa ga adalci. Da radda malam ya fara littafin yana faɗin Ahlul Bait da matsayinsu da komai zuwa yanzu, bisa ga adalci, wanda Allah ya wa rabon ya dawo, to muna fatan ya dawo ya bar mugun aƙidar zagin sahabban manzon Allah, ya fahimci cewa duk rayuwar Shi'a ba wani abu bace illa bacin sahabbai da nuna mulki da kaza. Su ko rayuwar sahabban manzon Allah jihadi. Ga yadda suke addini ne kawo gare mu. Kuma mu tuna irin waɗannan abubuwa su ya kamata mu ta koya ma ɗalibai da 'ya'ya, don a san ka a ce Abubakar ɗai sahabin Annabi, to mi yayi, wani irin aiki yayi? Yanzu mutum in ya dibi wannan abu a ce cikin shekara 2, komi ba mu haɗi ba. Cikin jihadin da rayuwa komi ba a kawo ba, komi ba a kawo ba, ko yadda an ka tattara Qur'ani ba mu ambata ba, duk hukunce hukuncen da an ka dibi duk ba mu ambata ba. Ashe kaga Allah ne ya wa rayuwarsa wannan albarka. To muna fatan Allah ya dawo da su. Wanda Allah bai kaddare ya dawo ba, muna fatan Allah ta'ala ya wa musulmi da musulunci maganinsa.